إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazu Da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Alhaji Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 2 ko 3 ga watan Rajab, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 14 ga watan 1 2024 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka, Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan tafarki madaidaici, wallafar hamshakin malamin nan Taqiyuddin Abul Abbas Shekul Islam Ahmad bin Abdussalam bin Abdulhalim bin Abdussalam bin Taimiyya Al-Harrani Ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 22 a cikin jerin karatuttukan wannan littafi. Muna nan dai cikin fasali da yake magana akan ikhtilaful mutakallimin, wato sabanin ahlul kalami da kuma wato nuna kuskuren ko lalacewar maganarsu da suke cewa fiqhu yana daga cikin babi na zace-zace. Wannan magana ce wadda take lalatacciya. To mun koro har inda malam yake bayyana mana dalilin da ya janyo har suka yi wannan maganar, shine rungumar wato hanya ta taklidi da malamai suka yi maimakon bin hanya ta dalilai da hujjoji. Su riƙa kafa hujja da dalilai, nassoshi wanda suka zo daga Alkur'ani da Sunna, sai suka yi watsi da wannan ɓangaren, sai suka dawo suna bibiyar fatawoyin malamai da ijtihadin malamai, suna taklidanci da abin da malamansu suka dora su a kai. To wannan yasa sai aka yi ta samun saɓani, tunda ijtihadin wani malami zai bambanta da wani, sai aka yi ta samun saɓani akan wasu mas'aloli, musamman mas'aloli na ijtihadi, wanda kaɗan ne in an danganta da abubuwa da aka yi ittifaki a kansu. To kuma sai aka samu wasu malamai sun tashi suka yi ta ƙoƙarin tattara saɓanin da aka yi guri ɗaya, suka yi ta ƙoƙarin tattarawa har suka yi wallafe-wallafe, suka wallafa littattafai masu yawa, kuma gaba ɗayansu kutub ne na alkhilaf, kutubul khilaf ne, littattafai ne kawai da aka yi saɓani, suka yi mujalladai masu tarin yawa. To idan ka zo ka ga tulun wannan mujalladan, sai ka yi tsammani gaba ɗaya addinin musuluncin akan saɓani ya ƙare, alhali wannan saɓanin ɗan abu ne kaɗan in an danganta da abubuwa da yawa wanda ba a yi saɓani a kansu ba. To kuma wa'annan malaman da suka yi ta tattara wa'annan abubuwa na saɓanin, su suka fi shahara da malaman fiƙihu, malaman ilimi, su ake kira fuqaha'u, su ake kira malamai. To wannan yana daga cikin shubhar da ta wajabta wa ahlul kalami da kuma sauran fuqaha'u din wanda suke sun saba da sauran, da kuma da yawa daga cikin masu fatawa. Aka samu da yawa daga cikin masu malamai masu fatawa sai suka sanya fiqihu a babi na zace-zace. In an zo maganan fiqihu sai a sanya shi a babi na zace-zace da kuma babi na ijtihadi. Sai a ce ganin kamar fiqihun gaba ɗayansa duka akan ijtihadi aka gina shi, alhali ba haka ba ne. Har Ibn Taymiyya yake cewa wannan ma shi yasa ya kasance a bayyanar wa'annan bid'o'in na ahlul kalami da sauransu ya kasance ne tare da bayyanar wa'annan abubuwa na saɓani ko kuma tattara wa'annan mas'aloli na saɓani da aka yi.
Daga lokacin da aka fara tattara wa'annan mas'alolin da aka yi saɓani a kai guri ɗaya, to daga lokacin ne bid'o'i suka fara bayyana, suka fara yawaita, aka fara caccanza al'amura na musulunci, musamman lokacin da yake khilafa ta yi rauni. Daman shugabanci idan yana da ƙarfi, to shine yake yin tasiri wajen hana wasu abubuwa. To amma idan shugabanci ya yi rauni, zai mai da hankali ne wajen ya zai ya tsare kujeransa kar ta kubuce. Wasu muhimman al'amurra ba za a mai da hankali a kansu ba. To sai aka bar kowa ya ta cin karansa babu babbaka, har aka samu wasu 'yan bid'an sun mamaye daular ma, ya zama su suke da ta cewa a ƙarƙashin wannan daula ɗin, irin addayalim da irin mazhabobi na alƙaramita da batiniya da rawafid arrafida da mu'tazila, wanda suka game ƙasa, ya zama sun karɓe wasu yankuna da dama da suke hannun musulmi. To daga wannan lokacin sai fiƙihu aka sanya shi a babi na zace-zace, sai aka sanya shi a wannan babu. Su suka yi ta faɗa har sauran mutanen suka gamsu. Kowa in ya zo maganan fiƙihu sai ya sa shi a babi na zato da kuma abin da yake son zuciya ne. Sai ce wa kadhalika mala kathirun min tullabil ilmi, ya ce kuma haka da yawa daga cikin ɗaliban ilimi su ma masu tasowa daga baya sai suka karkata ila ma yazunnunahu ilman, suka karkata zuwa ga abin da suke zatansa cewa ilimi ne, ghayr al-fiqh, wanda ba fiqhu ba, imma al-kalam wa imma al-falsafa, ko dai ilmul kalam ko kuma falsafa, domin shi aka nuna wa duniya cewa shine ilimi, shi aka fito aka nuna wa duniya wannan shine ilimi yankakke, ilimi ma daruri. To duk wanda zai taso sai a ɗora shi akan wannan, zai riƙa kallon ilmul kalam da ilmul falsafa shine ilimi. To sai suka rungumi wannan fannin, suka yi ta zurfafawa a ciki. Fa innan nafsa tatlubu ma huwa ilmun, domin ita rai ɗabi'anta ne kullum tana neman abin da ake kira da suna ilimi, shi take nema. Wa tanfiru mimma huwa shakkun wa dhann, tana ƙoƙarin gujewa duk abin da yake shakka ne da zato. To an riga an ce fiqihu zace-zace ne, an gamsar da mutane akan wannan cewa fiqihu zace-zace ne kawai a ciki, ba da tabbas. Amma ilmul kalam da ilmul falsafa shine ilimin da yake da tabbas. To duk wanda ya taso sai ya rungumi wannan ilimin, ya gujewa ilimi na fiqihu, saboda ana ganin sa a matsayin abubuwa ne da suke cike da shakka da zace-zace. To zuciya ta ji tana son abin da ake kira da suna ilimi, da kuma yi ƙoƙarin gujewa duk abin da yake shakka ne da zato. Wa hadha mahmudun minha, wannan abin yabo ne a tattare da duk zuciyar da take da wannan fahimtar, duk zuciyar da take da fahimtar wato ta nemi abin da ake kira da suna ilimi. Duk abin da yake zato ne ta yi watsi da shi, duk abin da yake akwai shakka a ciki ta yi watsi da shi. Wannan abin a yaba mata ne. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, ma'anan hadisi ne. Duk abin da yake sa maka shakka da kokonto, bar shi, ka tafi zuwa abin da baya sa maka shakka ko kokonto. Wani abu ne da ake yaba wa rai a kansa. Wa kana min sababi hadha, to sai kasance daga sababin wannan annahum tafaqahu li ghairi dini, to sai suka yi ta fiqihu, suka yi ta koyan ilimi na fa'inta li ghairi dini, daga abin da ba daga addini ba. In sun tashi fa'intar abubuwa, ba sa fa'intar sa daga addini, daga koyarwa ta addini, sai dai su zo su fa'into shi daga koyarwa ta ahlul kalami da mu'tazila, abin nan da yan falsafa da sauransu. Wa zalika mimma zummu alaihi, to wannan yana daga cikin abin da aka zarge su a kansa. Me yasa suka rungumi ilmul kalam da falsafa suka bar ilimin fiqhu? Saboda shi ilimin fiqhun an gamsar da su cewa zace-zace ne da ijtihadi. Me yasa suka rungumi ilimin wato ilmul kalam, suka rungumi wato ilimi na falsafa? Saboda an gamsar da su cewa shine ilimi, kuma ɗabi'ar zuciya ne duk abin da aka ce mata shine ilimi shi take nema, shi take so. Duk abin da aka ce kuma zato ne, shakka, zaka ga tana guje masa. Wannan abin a yaba wa zuciya ne akan wannan. Amma matsalar da aka samu, an ba su abin ne a karkace. Abin da yake shine ilimin sai aka mayar da shi zato, abin da yake shine zaton da kama kaman sai aka mayar da shi shine ilimi. To wannan shi ya janyo suka je suka yi ta fahimtar abubuwa daga ƙarƙashin Dalilai wanda ba na addini ba. Duk wani abu idan ya taso, to za a yi ƙoƙarin a gina fahimtar wannan abun akan ilimin ahlul kalam ko ilimin kalam ko ilimin falsafa. Ba ƙoƙari za a je a duba mai Qur'ani ya ce ba, mai sunna ta ce, mai magabata suka ce. Ba can za a je a nemo fiqhun wannan abun ba, sai a neme shi daga ilmul kalam. Wa zalika mimma zummu alai. To wannan yana daga cikin abin da aka zarge su akai. Yace kama jaa fi hadisin, kamar yadda ya zo a wani hadisi, rawahu Abu Huraira, wanda Abu Huraira ya ruwaito shi, wa Aliyun radiyallahu anhuma, da kuma Aliyun, Sayyidina Ali radiyallahu anhuma. Yaqulu fihi annabiyyu, suka ce annabi, wato aka ce annabi yana cewa a ciki, sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: idza tukhidha al-malu duwalan wal amanatu maghnaman waz zakatu maghraman wa tufaqqiha li ghayri ad-dini, wa tufaqqiha li ghayri ad-dini, wa ata'a ar-rajulu imra'atahu wa aqqa ummahu wa adna sadiqahu wa aqsa abahu, ورفعت الأصوات في المساجد، وأكرم الرجل مخافة شره، وساد القبيلة فاسقها، وكان ذئيم القوم أزلها، فلينتظروا عند ذلك ريحا حمراء. الحديث. Yace idza tukhidha al-malu duwalan, idan aka riki dukiya a matsayin duwal. Malaman da suke sharhin hadisi sun yi maganganu daban-daban akan me ake nufi da duwalan ana. Wasu suka ce ma'ana aka mayar da dukiya ta zamo liqaumin duna qaum, ta zamo wasu mutane ne banda wasu. Aka mayar da dukiya ta zamo domin wasu mutane banda wasu. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi a iza tukhidha malu duwalan, wato ya kasance mawadata suna mamaye haƙoƙin talakawa, ya zama dukiyar kawai a hannunsu take zagayawa, a hannunsu take kai kawo, amma su talakawa an bar su, duk wani haƙƙi nasu an ƙwace. Da haka shi talaka sai dai ya ci gaba da zama a matsayin talakansa kullum, ba za a yadda ya taso ya zama wani abu ba. Ko ya yi ƙoƙarin tasowa sai a danne shi, sai a murƙushe shi, sai a danne shi. Duk wani haƙƙi da yake nashi ne sai a hana masa. Wasu suka fassara da wannan. Wasu kuma suka ce a abin da ake nufi da ita shine ya zamo ana ƙwatarta da ƙarfi, mai ƙarfi zai je ya ƙwacewa mai rauni dukiyarsa, ya tare shi ya ƙwace, kamar yadda ake lokacin jahiliya. Ba a neman dukiyar ta hanyar da shari'a ta ce, sai dai kawai mai ƙarfi ya je ya ƙwace daga hannun mai rauni, kamar yadda mutanen jahiliya suke. To duk sun fassara da wannan. Ya zama dai dukiyar a hannun mawadata, ta zama tana hannun mawadata, shi talaka an bar shi ko oho. Wal amanatu maghnaman, amana aka riƙe ta a matsayin ganima. Duk wanda wani abu na amana ya shiga hannunsa na dukiya ko abin da ya kamata haka, shi ya samu ganima. Da haka ba ƙoƙari yake bai kiyaye wannan amanar ko ya mayar da ita zuwa ga masu ita, kamar da Allah ya ce: inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umurtan ku kuma yadda amanoni ga masu su. Shi ba wannan yunkurin yake ba, ƙoƙari yake ya mamaye ta, ya samu ganima. Wa zakatu maghraman, aka mayar da zakka ta zamo tara. Idan aka ce wani kawo zakka, sai ji kamar an dora masa tara, kamar wata tara ce aka dora masa. Baya jin ibada yake yi lokacin da yake fitar da zakka, ji yake kawai kamar an tilasta shi ne, kamar an dora masa tara ne. Wato fuqiha li ghairi dini, sai aka dawo ana fahimtar abubuwa na ilimi amma daga wani abin da ba addini ba. Wannan shine mahallu shahid a hadisi. Wato fuqiha li ghairi dini, ya zama mutane suna neman fiqihu ne amma domin wani abu ba addini ba, ko kuma daga wani abin da ba addini ba. Sai da su je su nemi fiqihun addini ko su nemi fiqihun abubuwa da suka taso na mu'amalat da sauransu daga ilmul kalam da ilimi na falsafa da sauransu. Wa ata ar-rajulu mar'atahu, mutum ya zamo yana yawa matarsa biyayya, wa aqqa ummuhu, yana kuma kuntata wa mahaifiyarsa. Wa adna sadiqahu, ya kusanto da abokinsa kusa da shi, shi yake moruwa da shi, Shi yake shawara da shi, shi yake bin umarninsa. Wa aqsa abahu, yayi nesa da babansa, ya nesantar da babansa, baya neman shawara daga babansa, baya bin shawararsa, baya yi masa da'a, baya masa biyayya, sai dai abokinsa. Wa rufi'atil aswatu fil masajidi, ya zama kuma ana ɗaukaka saututtuka a masallatai. In ka koma asali, wa zaharatil aswatu, in ka koma asalin hadisin, wa zaharatil aswatu fil masajidi, saututtuka suka bayyana a masallatai. Ya zamo a masallaci an mai da masallaci kasuwa, an mai da shi gurin kiɗa da rawa, an mai da shi gurin kaza. Yasa malaman Hanafiya da wasu daga cikin malaman Malikiya suka tafi akan cewa ɗaga murya a masallaci ko da da ababi na ilimi ne makruhi ne, ko da ababin ilimi ne ɗaga murya a masallaci. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan wannan. To balantana ɗaga murya akan wani abu na sha'anin duniya. To sai aka mai da masallatai irin wannan. Wa ukrima ar-rajulu makhafata sharrihi, ya zama ana karrama mutum ba wai da ya cancanci karramawa ba, sai dan jin tsoron sharrinsa. Mutum ne masharranci, in ba a karrama shi ba to zai kulla mana sharri. To sai zama ana karrama mutum saboda dan jin tsoron sharrinsa. Wa sadal qabilata fasiquha, mafi fasikancin kabila ko fasikin da yake cikin kabila shi yake jagorantar ta. In ka koma asali, fasiquhum, wa sadal qabilata fasiquhum, wato fasikin kabilar shi yake jagorantar ta. Daga fasiki ne tatacce kamar 'yan siyasa a yau, bai da alaka da addini, bai san meye addini ba, amma shi ne yake jagorantar gari, saboda shi ne babba a garin, ko shi ne mayor a garin, ko shi ne per, ko shi ne dai babba. Da haka shi yake faɗa a ji. Da haka zai tara malaman garin ya ba su umarni, ya ce kaza za a yi, a bar kaza, a bar kaza. To in aka yi rashin sa'a kaga dan bid'a ne, dan kaza, to haka zai ta dora su akan bidiyoyin. Ya zama shi yake da faɗa a ji, shine babba a garin, domin shine dan siyasa ko shine dan boko ko shine mai kuɗin garin ko kaza. Ya zama shi yake jagorantar garin, duk abin da ya ce shi za a yi, ko mai kyau ne ko mara kyau. Wa kana za'imul qaumi azallahu, kuma ya kasance jagoran mutane shine kaskantaccen su. Kaskantaccen su ya kace kaskanci wanda yake baya da addini, kaskantacce ne, Allah ya wulaƙanta shi, amma kuma shine jagoran su. To dan sai malam ya cika da falyantaziru. Kafin nan akwai wasu jumloli da ya cire, tunda shi Ibn Taymiyya da kaya yake kawo hadisan. Akwai cikon wa zaharatil qainatu wal ma'azifu, mawaka karu, wato bayi mawaka. Mutum in ya shahara da kuɗi sai je sayo baiwa mawaƙiya, yana zaune yana ɗan ciye-ciyen shi tana masa waƙa. To sai zama waɗannan bayin sun bayyana mawaka, wal ma'azifu, da bushe-bushe, kayan kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Wa shuribatul khumuri, wato wa shuribatul khumur, wato aka dawo ana shan, ana ta shaye-shayen giya. Wala ana akhiru hadhihi al-umma awwalaha, na ƙarshen wani al'umma da suka zo sai su riƙa la'antar na farkon, yan bayan su riƙa la'antar yan na farko. Wanda su ne jimlolin da ya cire. To daga nan sai mu tafi falyantaziru. In ka koma asali, falyartaqibu, falyartaqibu inda zalika rihan hamra, to su jira wata jar iska a daidai wannan lokacin. Nan ma ya cire wasu kalmomi, wa zallatan wa khasfan wa mashan wa qazfan, duka ya zo a hadisi. Wata iska wadda take ja da girgizan ƙasa da abin nan, girgizan ƙasa da khasf shine mutane su riƙa shafe ƙasa da su, wa mashan a riƙa juya wasu suna zama birrai, ko a juya halittar su, ko mutum ya je canza halitta ya ce a maida shi kare, a yi mane ne, abubuwa dai ga sunan caccanza halitta. Wa fitinan wa fitanan tutaba'u ka nizamin balin quti'a silik, abin nan, quti'a silikahu fatataba. Yace da fitintunu, wana a jira wata jar iska da girgizan ƙasa da bala'o'i da za su biyo baya, da fitintunu tutaba'u wanda suke bibiyar juna.
Wato fitintunu, wato ta abin nan tutaba'u da suke bibi wannan ta biyo wannan, wanda ake bibiyar da su da juna, in wannan ta wuce sai a biyo bayanta da wannan, shi tutaba'u ka nizamin balin, kamar wani abun wuya, sarkan mace wadda ta sa duwatsu ta rataya a wuyanta, wanda ke ya tsufa, zaren ya tsufa, wuce a silikahu, wanda aka cire zaransa, fatata ba a sai wato 'ya'yan duwatsun suka yi ta zubowa jere da juna, kamar a cire carbi. Kun fi sanin carbi wannan, a ce in igiyan carbi ya cire, kaga ai ɗiyan carbin yadda suke faɗuwa zurr, wani biye da wani. To haka fitintunu za su ta biyo bayan juna, in wannan ta wuce a biyo bayanta da wannan. To hadisin malam ya sa lamba ƙasa, ce da'ifun, hadisin da'ifi ne. At-Tirmidhi ya fitar da shi da lamba ta 2210 a Kitabul Fitan daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Haka kuma ya kawo shi da lamba ta 2211, shi ma dai fil Fitan, an Ali bin an Abi Huraira radiyallahu anhu. Hadisin da'ifi ne dan wani da ake kira Al-Faraj bin Fadala, shine wanda ya kadaita da ruwayarsa daga Yahya bin Sa'id. Shi kuma wato Al-Faraj din da'ifi ne ta ɓangaren hifz, ta ɓangaren harda, yana da rauni ta ɓangaren hardansa. Shi yasa Albani ya raunana hadisin a cikin Da'iful Mushkat da lamba ta 5450. Haka kuma ya raunana shi a cikin Da'iful Jami' da lamba ta 287. Da haka hadisin bai inganta ba. To inda ya inganta, muhallu shahid mu a ciki wa tufuqiha li ghairi dini, kaga an yi zargi ga waɗanda suke je suna koyan ilimi daga wani abin da ba addini ba. Amma wannan shahid din ya inganta ko bai inganta ba? Ya inganta, ba da ingancin hadisin ba, ya inganta da abin da yake shine waqi'i. An gane, da abin da yake shine waqi'i. Ibn Taymiyyah yana da wannan salon, wani lokacin ko ya san hadisi da'ifi ne, in akwai wasu, in ma'anar da yake nema a cikin hadisin tana da dalilai da suke karfafanta, sai ya kawo shi. Ana samun irin wannan. Idan mutane suka bar Qur'ani, suka bar hadisi, suka je suna neman ilimi daga wasu abubuwa ba wannan ba, wannan abin da suka yi abin zargi ne ko ba abin zargi ba ne? To shine abin da yake so ya tabbatar. Abin zargi ne wannan, abin zargi ne mutane su bar addini, su bar neman ilimi daga addini, su dawo suna neman ilimi daga wasu ilmul kalam da sauransu. To wannan abin zargi ne. Ya ce to wannan akan shi aka zarge su. Amma zuciya ta ji tana son abin da ake kira ilimi, wannan ba matsala ba ne. In shi da gaske shi ne ilimin, ba matsala ba ne. Ta guji abin da yake shakka ne da zato, in tabbas haka abin yake shakkan ne da zaton, wannan abin ba abin a yaba mata ne. Yau amma matsalar da aka samu, abin da suke gani a matsayin ilimi shine shakkar, shine zaton. Abin da suke kallo a matsayin shakka da zato kuma shine ilimin. Yace wa kana hadha ma huwa min ashrati sa'a. To sai kasance wannan abin da hadisin ya ambata ya kasance shine abin da ya kasance daga cikin alamomin tashin kiyama alwusta, na tsaka-tsakiya, alamomi na tsaka-tsakiya. Min zuhuril jahli, shine bayyanar jahilci, wa raf'il ilmi, da kuma ɗaukewar ilimi, wa kasarati zina, da kuma yawaitar zina. Wannan yana cikin alamomi na tashin alkiyama na tsaka-tsakiya. Akwai alamomi na farko wanda shike aiko manzon Allah, yana daga cikin alaman tashin alkiyama. Bi'istu wasa'atu ana ka hat, bi'istu ana ko wasa'atu ka hataini. Wannan alamomi ne na farko farko. To akwai na tsaka tsakiya, sannan akwai manyan alamomi na ƙarshe wanda suke alkubra. Mun gane? Yace fa innahu qad sabata fi sahihi, saboda ya tabbata a cikin as-sahih, hadisi ingantacce, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annahu yuridu bis sa'atin khiramal qarni. Wani lokacin yana ambaton tashin alkiyama, amma yana nufin karewar wani karni. Karewar karni, karni shine shekara 10, sai cycle guda. Karni kamar shekara 10, abin nan shekara 100, yawa jamil, kamar shekara 100 shi ake cewa karni. To annabi yana ambaton karewar wani karni da yana nufin, yana ambaton tashin alkiyama, yana nufin karewar wani karni, sai ya kira shi da tashin alkiyama.
Wuqu'a shururin wa bala'in, da kuma abkuwar wasu sharrurruka da wasu bala'o'i, yu'azzabu bihin nas, wanda za a riƙa azabtar da mutane da su. Wa'annan sharurrukan da bala'o'in sai zama suna daga cikin alamomin tashin kiyama. Wa in kanat as-sa'atu al-amma, duk da tashin alkiyama wanda yake gamamme, hiya qiyamun nasi min quburihim, shine tashin mutane daga kaburburansu. Lakin al-awwal jaa fi misli qawlihi, sai dai na farkon a ambaci tashin alkiyama ana nufin karewar wani karni, ya zo a cikin misalin irin faɗinsa, abin nan inistanfida, abin nan ko in yastanfida hadha al-ghulam, in yastanfida hadha al-ghulam umrahu lam yudrikhu al-haram hatta taquma as-sa'a. Yace in yastanfida hadha al-ghulam umrahu, idan har wannan yaron ya cika shekarunsa, ya cika shekarun da aka sani mutum yana yi 70, 60, 70 zuwa an ƙure dai a kai 100, ya zama ya cika shekarunsa, lam yudrikhu al-haram, tsufa bai cin masa ba. To lam yudrikhu al-haram, tsufa ba zai cin masa ba, hatta taquma as-sa'a, har sai alkiyama ta tsaya. Ya sa lamba, ya ce hadisin sahihi ne, Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 6511 a cikin Ar-Riqaq. Muslim ma ya fitar da shi da lamba ta 2952, shi ne na 136 wataƙila a babu. Sannan ya kawo shi filfitan wa ashratis sa'a, ya kawo shi filfitan wa ashratis sa'a an Ummul mu'minina Aisha. Wa fi riwayati Anas, a ruwayar da aka samu daga Anas, wannan ruwayar Aisha ce, a ruwayar da aka samu daga Anas yake cewa annal wa fi riwayati Anas annal ghulama kana min azdi Shanu'a, yaron ya kasance daga garin Azdi Shanu'a, yuqalu lahu Hamad, ana ce masa Hamad. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, qala Anas, Anas ya ce zakal ghulamu min atrabi yawma idhin, wannan yaron da annabi ya nuna yana daga cikin tsarakuna a wannan ranar, wato warina ne a wannan lokacin. Wanzur sahiha Muslim, haka ka duba sahiha Muslim da lamba ta 2953, zama shine na 137 zuwa na 139 a babu. Asalin hadisin tambaya aka yi wa manzon Allah, wani balaraben ƙauye ne ya zo tambaye shi ce mata taqumu sa'a? Kasan larabawan ƙauye da tambaya ta ƙure ta, ya ce masa yaushe alkiyama za ta tsaya, yaushe alkiyama za ta tsaya? Sai ya ce masa idan har wannan yaron, gashi ya nuna wani yaro, ya cika shekarunsa, tsufa ba zai cin masa ba sai kiyama ta tsaya. Tsufa ba zai cin masa ba sai alkiyama ta tsaya. Wannan yaron yanzu yana ina? Ya mutu. To me yake nufi da tashin alkiyama nan? Yawwa, karewan karni, yana nufin wato cikan karni. Yace yuridu bihin khirama dhalika alqarn, abin da annabi yake nufi da wannan karewar wannan karni da suke ciki. Yaron nan ba zai tsufa ba, wannan karnin zai cika. Kamar yadda ya zo a wata ruwaya ta Albawardi, wanda abin nan Ibn Hajar ya kawo shi a Fathul Bari, yana cewa annabi yana cewa la yabqa minkum ainun tatruf tatruf. A wata ruwaya, idan har wannan yaro ya cika shekarun, to ba daga cikin ku ba wanda zai yi saura ya zama idansa yana kiftawa. An gane, ba za a samu wanda idansa yake kiftawa daga cikin kuma ana kowa ya mutu. A wata ruwaya, ma min nafsin manfusa ya'ti alaiha mi'atu sana. Yana gaya wa sahabbai bayan sun yi sallah, hadisin dan Umar, yake cewa sahabbainsa ba wata rai da take lumfashi a halin yanzu da shekara 100 zai zo mata nan gaba tana raye. Ba wata rai da take lumfashi a yanzu da yake magana da shekara 100 zai zagayo a kanta tana raye. Kafin shekara 100 duk wanda yake raye a yanzu yake lumfashi ya mutu. Da wannan malamai suke kafa hujja game da wato masu cewa Alkhadr bai mutu ba. Yace to a kaddara din ma bai mutu ba har zamanin manzon Allah, To daga cikar wannan shekara 100 sai ya mutu, wanda ya ce ma min nafsin manfusa, ba wata rai da take numfashi. To in yana raye da shi ma da yanzu ya mutu, balantana a lokacin ma baya raye. To kaga wannan yana nufin karewar karni, ba yana nufin tashin duniyar gaba ɗaya ba. Kama annahu qad arada bi lafzil qiyama maut al insan, kamar yanda hakika ana nufin ko yana nufin da lafazin alqiyama ana nufin mutuwar mutum. Kama fi qawl al-Mughira bin Shu'ba, kamar da zo a fadar al-Mughira bin Shu'ba yana ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum taquluna al-qiyama al-qiyama, ko kuna cewa al-qiyama al-qiyama, wa innahu man mata faqad qamat qiyamatuhu. Da duk wanda ya mutu fa alqiyamansa ta tsaya. Ana nufin alqiyamatu sughra wannan, akwai kuma alqiyama al-kubra. Alqiyamatu sughra shine karaman alqiyama, duk wanda ya mutu alqiyamansa ta tsaya, duk aikinsa ya yanke. Wannan hadisin shi ma ya ce zakarahu al-Ajluni fi Kashf al-Khafa, juz'i na 2, shafi na 368, wa adahu at-Tabarani al-Mughira bin Shu'ba. At-Tabarani ya jingina shi zuwa ga al-Mughira bin Shu'ba. Wa tarjama al-Baghawi an dhalik, Imam al-Baghawi yayi tarjama game da wannan hadisin. Al-Baghawi ya sa lamba ya ce huwa Abu Muhammad al-Husayn bin Mas'ud bin Hamad bin Muhammad al-Farra al-Shafi'i, sahibu ma'alim at-Tanzil, inda da wannan tafsiri wa sharhu sunna, yana sharhu sunna. Ya rasu a shekara ta 516. To ya yi wa wannan hadisin tarjama, wato ala dhalik, wa tarjama ala dhalik, yayi tarjama akan wannan fil kitabil misbah, abin al-masabih, a cikin littafin al-masabih. Sai ya masa babi, ya ce babu ko babun man mata faqad qamat qiyamatuhu. Yace ga babi, abinda babin yake karantarwa, duk wanda ya mutu to alkiyamansa ta tsaya. Alkiyamansa ta tsaya. To da haka ashe in ana ambaton alkiyama ana nufin mutuwa, ana nufin mutuwa. Kenan dole sai mutum ya zama yana da mai wannan fiqihun. To su ahlul kalam ba su da wannan fiqihun. Duk inda suka biyo annabi ya ce alkiyama, sai ce to kaga wannan hadisin ƙarya ne. Abin da ya nuna ƙarya ne, annabi ya ce duk wanda ya mutu alkiyama, annabi ya ce yaron nan ba zai ƙare ba zai cika shekarunsa ba. Wato tsufa ba zai cin masa ba inda har ya cika shekarunsa, tsufa ba zai cin masa ba har sai alkiyama ta tsaya. To ina alkiyaman take yau? Kenan kun ga wannan hadisin ƙarya ne. Kun fahimci wannan ahlul kalam, saboda su ba su da fiqh da wanda suka bi su, ba daga addini suke fahimtar hadisai ba, suna kallon abin ne daga luga, ko su fassara shi da luga, ko su fassara shi da ilimin su na ilmul kalam ɗinsu, ko falsafa ko wani abu. Ba daga addini suke karɓo fassarar nusus ba. Inda haka suke yi sai su samu kansu akan shirya. Shi yasa suke ta rusa hadisai, suke ta ƙaryata wasu hadisai da sauransu, ce wannan ya ci karo da wannan, ta saƙata wa ta ta'arada wa ta saƙata, suke ta watsi da hadisai saboda ba su da fiqhu, ba sa fahimtar hadisai daga addini. Idan annabi ya ambaci tashin kiyama, wani lokacin yana nufin kiyama karama, shine mutuwa. In ya ambaci as-sa'a, wani lokacin yana nufin menene? Karewar karni, ba wai tashin alkiyaman gaba ɗaya ba. To dole mutum ya zama yana da wannan fiqhu. Kuma ba abin da zai sa ka samu wannan fiqhun sai idan kana koyan fiqhun daga addini. Yawwa, daga addini. Mala ya ci gaba cewa lakin min az-zanadiqati as-sabi'a al-mutafalsifa kasuhrawardi al-halabi al-maqtul wa ghairihi. Yace sai dai an samu wasu daga cikin zindiƙai as-sabi'a, wanda asalin su sabi'awa ne, yan bautan taurari, al-mutafalsifa, wanda suke bin tafarkin falsafa. Sai ya ce kasuhrawardi, kas abin nan haka ne, kasuhrawardi, as-suhrawardi, wasu na ce as-saharawardi, wasu kuma su ce as-suhrawardi. Al-halabi al-maqtul, ana ce masa al-maqtul dan a bambanta shi da sauran su. Uku ne da suke da wannan nisba din. Wai Shihabuddin Umar as-Suhrawardi mai littafin Awariful Ma'arif, wanda wani hamshakin malami ne a sufanci. Awariful Ma'arif da abin da shafi ilmu tasawuf.
To shi ma su yana da wannan lakabin Shahabuddin As-Suhrawardi. Sannan akwai Abun Najib ko An-Najib ne ko An-Nujaib As-Suhrawardi. To in aka ce As-Suhrawardi aka yi shiru, ba za ka gane wanne ne ciki ba. To amma aka ce Al-Maqtul, to sai ka gane wanne ne. Dan shi wannan shi aka kashe shi saboda zandaka, shi aka kashe shi saboda zandaka, zindiki ne. Malaman Halab suka ba da fatawar cewa zindiki ne saboda ya rungumi wani ilimi da suke kiransa al-ishraq, har ya rubuta wani littafi da ya kira shi da suna Hikmatul Ishraq. Hikmatul Ishraq yana da littafi mai wannan suna, littafi ne na falsafa da sufanci, cewa hasken allantaka yana sauka a zuciyar bawa, shine ishraqu din, hasken allantaka ya sauka a zuciyar bawa, shi ma sai ya zama wani abu daban. To ya yi ta faɗar maganganu irin na zandaka, to sai malamai suka bayar da fatawa sai aka kashe shi. To shi yasa ake ce masa al-maqtul, dan a bambanta shi da sauran, wa ghairihi, da wasunsa. To irin waɗannan malaman da yake su ba daga addini suke fa'intar fiqihunsu ba, man yadhunnu dhalika huwa yawm al-qiyamah, huwa yawm al-qiyamah. Akwai wanda yake tsammanin wannan hadisin yana nufin tashin alkiyama, ana nufin tashin alkiyama allazi wasafaha Allahu fil Qur'an, alkiyaman nan da Allah ya sifata a Qur'ani. Wa yaj'alu hadha al-lafza min kalami Rasulillah, sai ya sanya wannan lafazin ya zanto daga maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi ko magana ce ta Al-Mughira bin Shu'ba. Wa laysa al-amru kadhalik, alhali al'amarin ba haka yake ba. Wa idza kana bi sababi taqlidi kasirin, to mun gane wannan magana a nan yana tabbatar mana da cewa barin koyan fikihu daga addini, mutum ya je yana neman fa'inta da ilimi daga wasu abubuwa irin wannan, da irin ilimin kalam da sauransu, yana jefa mutum cikin zandaka da sauransu. Shi yasa Zahabi da ya zo zai yi tarjama wannan mutumin Asiru Alamun Nubala, ya ce ya ta kwashe kwashe, ya ta kwashe kwashe, ya sa kansa nan, ya sa kansa can, har ya kwaso ma kansa bala'in da ya zo ya hallaka shi. Shi wannan mutumin ya kwaso wa kansa bala'i. Dama an ce duk ilimin da baka da buƙatar saka bar shi, da ma ya ribaka ila ma la ribaka, ka ƙyale abin da baka da. To shi har ya tara wa wajen mujalladi 400, ya rubuta mujalladi ya kai 400 shi kadai, littafi shi kadai. Ya yi ta kwashe kwashe har ya fada ƙarshe ya fada hallaka. To duk mai neman ilimi ba daga Alkur'ani da sunna da maganganun magabata ba, to tabbas zai fada bata. Kawai shine abin da malai yake so ya nuna a nan. Duk mai neman ilimi ba daga Alkur'ani da sunna da maganganun magabata ba, to zai fada bata, zai fada bata. In dai a hannun wa'annan asha'ira ɗin nan ne, ko wannan yan ɗariƙun kashafi, zauki, wajadi, wani yanzu ka fada bala'i. Kana neman ilimi, ka neme shi daga Qur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai, to a nan ne zaka samu ilimi. Yace wa idza kana bi sababi taqlidi kasirin min al-fuqaha li a'immatihim, idan har ya kasance saboda sababin taqlidancin da yawa daga cikin malaman fiqihu da suka yi tayi wa shugabanninsu, jagororinsu, wattiba'ihim dhann, da kuma bibiyan su zato da suke bibiyar zace-zace da suka yi tayi, suka bar ilimi, ishtabaha ma yumkinu ilmuhu, to abin da ya kamata a san shi sai ya rikice musu, abin da yake yiwa a san shi sai ya rikice musu. Me yasa? Saboda sun bar ilimi sun dawo suna bibiyar, suna taqlidanci da a'imma ɗinsu. Sun bar ilimi sun dawo suna bibiyar zace-zace da molanka. To sai abubuwan da yake mai yiwuwa ne a san shi, abu ne da ya dace a san shi, amma sai ya rikice musu suka sanin shi. Wa ma huwa ma'lumun li fuqaha addini, da kuma abin da yake abu ne sananne a wajen malaman addini, wa ulama'i shari'a, da kuma malaman shari'a, bi ghairihi, to sai wannan ya cakule musu da waninsa, sai wannan ilimin sai ya cakule musu da waninsa, saboda sun cakuɗa abin da yake mai kyau da mara kyau, sai mai kyau din ya ɓace musu. Sun cakuɗa ilimi na addini, sun cakuɗa ilimi na addini da ya kamata a ce an san shi, wanda fuqaha'u sun san shi, malaman shari'a sun san shi, sai cakule musu da wani ilimi wanda ba wannan ba, suka kasa bambancewa. Yace to fa kadhalika nafsul a'immatul mujtahidin, to haka su kan kansu a'imma din al-mujtahidin wanda suka kai matakin yin ijtihadi, La raiba annahu qad yakunu inda ahadihim ma huwa maznunun, ko shakka babu ana iya samu a wajen ɗayansu ya zama a tare da shi akwai wani abin da yake maznunun, zato ne, bal majhul, abin da yake ma jahiltaccen abu ne ana samu a wajensa. Wannan abin ya same shi ne ta hanyar zato, ko kuma majhul, abu ne da yake shi ya ma jahilce shi. Malami ne mai fiqihu, malamin fiqihu ne, mujtahidi ne, amma ya jahilci wasu abubuwa na ilimi. Haka zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. Mujtahidi ne amma ya jahilci abubuwa da yawa. Akwai hadisai da yawa da bai san su ba. Akwai, ana samun wannan. Ko kuma ya zama wani abu da ya samu ya same shi ne maznun, ta hanyar zato, ba da tabbas akai, ba ta hanyar adilla qat'iyya ya same shi ba, kuma gashi mujtahidi ne. Amma wannan abun wa huwa ma'lumun lil akhar, sai zama abu ne sananne a wajen wani. Abin da shi ya jahilta wani ya san shi, abin da ya same shi ta hanyar zato shi wani ya same shi ne ta hanyar dalili yankakke, ba ta hanyar zato ba. Wani dukan su mujtahidai ne, amma shi ya samu ta wannan hanyar, shi kuma wancan ya same shi ta hanya wadda take ingantacciya. Wa huwa ma'lumun lil akhar, abin da shi wannan ya jahilta sai ya zama sananne ne a wajen wani, imma muwafiqan lahu wa imma mukhalifan fiha, ko da ya zama ya wafaqa masa shi wancan din na baya akan abin da ya na ijtihadin, ko kuma ya zama ya saba masa. Ta kana iya samun wannan, sai ya zama bai samu dalili ba sai ya ijtihadi, ko ya jahilci dalili yankakke sai ya ijtihadi. Sai zama wani shi kuma yana da dalilin yankakke, ko dai ya zama dalilin ya saba ma wancan, ko kuma ya zama ya wafaka masa. Dama ai in kai ijtihadi ɗayan biyu ne, ko ka dace da daidai ko ka dace da kuskure. To ya rasa dalili, ya jahilci dalili, ko kuma abin da yake tare da shi maznun ne, ya yi ijtihadin sa, ya tsaya akan matsayin da ya tsaya akan ta, sai a samu wani can shi wannan abin sananne ne a wajensa. Wannan abin da yake sananne a wajensa wanda ya zama ta hanyar dalili yankake zai iya zama ya dace da na wancan da ya ijtihadi, sai zama ijtihadin sa ya dace da daidai, ko kuma ya kasance mai ijtihadin sa ya dace da kuskure. Abin da ya faru da Ibn Mas'ud lokacin da aka zo masa da kadiyar wata mata cewa mijinta ya aure ta bai yanka mata sadaki ba kuma ya mutu, an ɗaura aure kuma bai yanka sadaki ba ya mutu, kuma bai yi duhuli da ita ba, ma'ana ba bai sadu da ita ba, sai ya mutu kuma bai yanka sadaki ba. Ya za a yi? Zai ci ni abin da nake gani a bata sadakin mata irinta. Haka shi bai da dalili, dalilin akan wannan mashhul ne a wajensa, sai ishihadi, ni abin da nake gani a bata sadakin mata irinta, sannan za ta yi takaba, za ta yi mishi takaba kuma a bata sadakin mata irinta. Nan take akwai wani sahabi, abin nan Maqil ibn Sinan nake tsammani. Maqil ibn Sinan ya ce ai wannan hukuncin da kai a gabana manzan Allah ya irin wannan hukuncin akan Barwa'a. An gane ko? Wata mata ana kiranta Barwa'a. A gabana manzan Allah ya irin wannan hukuncin da kai ba bambanci. Kaga shi wannan yana da dalili, shi kuma wannan ba ya da shi, amma sai dalilin sai ya zama yayi muwafiqan lahu, sai zama ya dace da ijtihadin Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud ya yi farin ciki sosai akan wannan, gashi ya yi ijtihadi kuma ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To ana samun wannan a tsakankanin malaman fiqh. Yace aksarul masail al-fiqhiyya, yawa yawan mas'aloli na fiqh, allati la yu'rafu hukmuha, allati la ya'rifu hukmuha kathirun min al-a'imma, wanda da yawa daga cikin limamai na musulunci ba su san hukuncin su ba. Suna nan da yawa, yawa yawan mas'aloli na fiqh waɗanda malam wato allati la ya'rifu hukmuha kathirun min al-a'imma, wanda da yawa daga cikin limaman nan na musulunci ba su san hukuncin su ba. Aw ya takallamu fiha bi nau'in min adh-dhanni, ko kuma ya kasance zai yi magana ne a ciki amma da wani nau'i na zato, ba da dalili yankaki ba. To sai zama musiban aw muqti'an, ko ya zama ya dace wani lokacin ko kuma ya zama ya kuskure wani lokacin. Wa takunu ma'lumatun li ghairihi, to wannan dalilan sai ya zama kuma sanannu ne a wajen waninsa. Yau yawan dalilan da da yawa daga cikin a'imma ba su san hukuncin su ba, ko kuma zai yi magana a kansu in ta kama amma da wani nau'i na zato ba tare da wani dalili yankake ba, wani lokacin ya dace, wani lokacin ya kuskure, to sai zama wannan abun sananne ne a wajen waninsa. Wa takunu ma'lumatun li ghairihi bi adillatin qat'iyya indahu, sai zama abubuwa ne sananne a wajen waninsa da dalilai yankakku a wajensa. Wa inda man alima ka ilmihi, haka kuma A wajen wanda ya samu ilimi kamar irin nasa. To shi yana da dalili akan wannan. Da haka dai ma hatta su wato ainihin fuqaha'u din, ana samun wanda ya kai matsayin mujtahidi, yana yin ijtihadi, amma ba kowane dalili ya sani ba, ba kowane dalilai ya sani ba. Idan ya zo kan wani hukunci bai san, ya zo kan wata matsala bai san hukuncinta ba ƙarƙashin dalili yankakke, ko ya zamo ya jahilci hukuncin kwata-kwata, ko dalilin da ya zo masa zanni ne, dalilin da yake tare da shi zanni ne, dalili ne wanda yake ba tabbatacce ba, ko hadisin ya zo masa ta hanyar da bata inganta ba, ko wani abu irin wannan. Akwai hadisi amma bai inganta a wajensa ba. Kaga mai zai yi? Ijtihadi zai. Wani lokacin ya dace da daidai, wani lokacin ya dace da kuskure, amma sai ya samu a wajen waninsa yana da dalili yankakke akan matsala. An gane ko? Haka in ya tashi sai ya ba da ya tafi akan matsalan kai tsaye da dalilin ta yankakke. Wani lokacin ya zama ya dace da ijtihadin wancan malamin da ba da dalili akan matsalan, ko kuma ya zama ya saba wa ijtihadinsa. To idan kai ka zo a matsayinka na muqallidi kace sai wani sai wani, kaga dole sai a samu matsala, sai a samu saɓani. Kace za ka yi takalidanci da shi wannan malamin, nan yana nuna maka illar takalidancin. To idan ka makale masa kace sai shi, duk abin da ba Maliku ya faɗa ba to ba daidai ba ne. Kai ta kawo falalolin Imamu Malik, kai ta dan haka suke yi. Imamu Malik da aka ce kaza, da aka ce wa zai yi fatawa, Imamu Malik yana Madina, wanda aka ce akwai wani mutum za a yi ta hawo dawakai da raƙuma, a yi ta zuwa gurinsa neman ilimi, to kuma malamai sun ce Maliku ne, sai ta kawo maka falalan Maliku. Sai yayi ya kare ka ce eh, duk wannan falalan da ka faɗa wa Maliku haka ne, duk haka ne. Amma al-ihatatu la takunu li ahadin, bayan da za a ce ko wani gashi ya mamaye dukkanin matsaloli na ilimi, ba abin da bai sani ba, ba zai yi ba. Allah kaɗai ne yake da wannan. Amma duk wani ɗan adam, wa fawqa kullu zai ilmin alim, a barbishin duk wani mai ilimi akwai masani sama da shi. Da haka Imam Malik akwai matsaloli da yawa da ya jahilci abin nan ɗinsu, dalilinsu. Akwai matsalolin da yawa da dalilinsu ya zo masa ta hanyar dalili zanni, ba yankakken dalili ba. Ya yi ijtihadi, wani gurin ya dace, wani gurin ya kuskure. Inda ya dace za a bashi lada biyu, inda ya kuskure za a bashi lada ɗaya. Idan ka zo ka bi shi akan kuskurensa, alhali ga wani can yana da dalili yankakke akan matsala, ka yi ta kalidanci, ka yi ta asubanci, kuma dole a samu mai rabuwar kai, dole a samu ja'in ja da rabuwar kai da sauransu. Kuma dole al'amurra su rikice maka, kai nan ka ce kaza, nan kuma ga dalili ya zo, kai nan ka ɗora mutane akan kaza, sai kuma ka ga dalili kuma yankakke, an ce hadisi rawahul Bukhari ko an ce muttafaqun alaihi, kuma ya saba ma abin da ka ɗora mutane akai, sai ka rikice. Maliki ya ce kaza kuma ga hadisi. To ya za a yi? To kaga dole a shiga matsala. To shi yasa yake nuna maka su kansu a imma din ba komai suka sani ba, ba a yin takalidanci da su. In ga wanda zai halatta yi takalidanci shine wanda ba malami ba, wanda baya da ilimi. Amma duk wanda yake da damar ya bincike a dalili, ya bincike dalili. Takalidanci larura ce take sawa a yi shi, larura ce take sawa a yi takalidanci. Amma su kansu malaman akwai abubuwa da yawa wanda suke akan ishtihadi suka gina su. Ya ce to abubuwan da wasu suka jahilci, wasu suna iya sanin su da dalili yankakke. Sai ce taratan bi nassin, wani lokacin da nassi, ikhtassa bi sama'ihi min ar-rasuli, wanda shi ya keɓanta da jin nassin daga manzon Allah, ba wanda ya ji wannan nassin daga manzon Allah sai shi, aw min ghairihi, ko daga wani manzon Allah, ya samu nassi daga manzon Allah ko wani manzon Allah. Wa hasala lahu bidhalika al-ilm, sai zama ya samu ilimi da wannan nassin, li asbabin kasira fi naqli, saboda sabubba da yawa a wajen naƙali, wajen nakaltowa ma watakila ya samu wani ƙarin bayani, ko lokacin da manzon Allah yake faɗar hadisin ya faɗi shi cikin wata kaifiya, ko wani sababi ne ya faru har manzon Allah ya faɗi hadisin, shi yana riƙe da sababin faɗar hadisin, shi kansa sanin sababin faɗar hadisin wani ilimi ne. Da haka sai ya zamo yana da wani abu na ilimi li asbabin kathira, saboda sabubba da yawa fi naqali, A cikin nakali wannan hadisin da ya nakalto. Wa hadha kasirun ma yakunu li ulama'il hadis, wannan da dama yana kasancewa ga malaman hadisi. Fa innahum ya'lamuna minan nususi, su suna samun ilimi daga nassoshi, wa yaqta'una minha, su yanke daga wa'annan hadisan, bi ashiya'a kasiratan jiddan, su yanke game da abubuwa da yawa masu yawa. Ƙarƙashin hadisi ɗaya sai a yi istinbadin abubuwa da yawa. Wa ghayruhum, wasunsu kuwa, qad yukadhibu biha, sai su ƙaryata wa'annan abubuwa da suka yi istinbadin. Aw yajzumu bi kadhibiha, ko ya yanke cewa ƙarya ne. Da man yajhaluha aw yashukku fiha, ƙyale wanda ya jahilce su ko yake shakka a ciki, wasu ma ƙaryatawa za su yi. Wa taratan bi fahmin nusus, wani lokacin yakan samu ilimin da wancan dan uwansa bai samu ba ta hanyar fahimtar nassoshi. Shi ya fahimci nassin, wancan kuma bai fahimce shi ba. Wa ma'rifati dalalatiha, da kuma sanin abin da nassin yake karantarwa. Fama aksara man yajhalu ma'anan nas aw yashukku fihi, to akwai kuma da yawa, sun yi yawa ƙwarai, wanda su kuma suke jahiltar ma'anar wani nassi, ko suke jahiltar ma'anar wannan nassin, ko suke yin shakka a ciki. Shi ya gamsu da nassin, ya zo masa ta hanya ingantacciya, kuma ya fahimci nassin. Waninsa kuma sai zama ya jahilci nassin, ko ya jahilci ma'anar nassin, ko yana shakka. Aw yafhamu minhu naqidahu, ko ya zama ya fahimci kishiyar abin da wancan ya fahimta ƙarƙashin nassin. Shi ga abin da ya fahimta, shi kuma wancan ya fahimci kishiyar abin da ya fahimta. Aw yazhalu anhu, ko kuma kwakwalwansa ta tafi game da fahimtar ma'anar nassin, ya zama ya samu zuhulin ƙwaƙwalwa. Aw ya ajizu zihnuhu an darkihi, ko kuma hankalinsa, kwakwalwarsa ta kasa risko wannan ma'anar, wanda wani shi kuma ya riga ya risko ta. Wa yakunu al-akharu qad fahima min dhalika an-nas, sai zama na biyun ya samu fahimta daga wannan nassin. Wa alima minhu ma yaqta'u bihi, ya samu ilimi daga wannan nassin abin da zai yanke da shi, zai yanke hukunci da shi. Wa taratan bi ijma'in alimahu min ijma'ati sahaba wa ghairiha, wani lokacin mutum yakan samu ilimi daga wasu ijma'o'i da ya san su. Wa taratan bi ijma'in, ta hanyar wani ijma'i, alimahu, wanda ya san shi, min ijma'ati sahaba, daga ijma'o'in sahabbai, wa ghairiha, da wasunsu. Shi ya san cewa sahabbai sun yi ijma'i akan wannan, amma shi wancan bai sani ba. Sai zama ya samu ilimi daga wannan ijma'in na sahabbai wanda wancan bai samu ba. Thumma ba'da dhalik taratan bi qiyasin qat'i, ya ce sannan bayan wannan, kaga wannan duk wa'annan nusus ne, ka samu nassi ko fahimta ƙarƙashin nassi ko kuma ijma'in sahabbai, duk wannan menene? Ilimi ne wannan, duk wannan dalilai ne na ilimi. Thumma ba'da zalika, sannan bayan wannan, taratan, malamin wani lokacin yakan samu ilimi bi qiyasin qat'i, da qiyasi wanda yake yankakke, yankakken qiyasi. Fa innal qiyasa naw'ani, ya ce domin shi qiyasi nau'i biyu ne, qat'iyyun wa dhanni. Akwai qiyasi yankakke, akwai kuma qiyasi da aka gina shi akan zato. Kama fil qiyasi alladhi huwa fi ma'na al-asli qat'an, kamar yadda akwai qiyasi qat'i a tattare da qiyasin da yake zuwa a ma'anar nassi, alladhi huwa fi ma'ana al-asl, wanda yake zuwa a ma'anan asali, qat'an, a yanki. Wannan abin da za a kiyasta akan wancan ma'anansu ɗaya, ba su da bambanci da na farkon. Wannan abu ne da yake da nassi, an samu nassi a kansa, ga wani abu ya faɗo da za mu kiyasta shi da wancan asalin, kuma wannan abin da yake hannunmu yanzu sabo ba da bambanci da asalin, ba su da wani bambanci. Bi haisu la yakunu bainahuma farqun ta'ti bihi shari'a, ta yadda zai kasance babu bambanci tsakanin alfar wal asl, ba bambanci tsakaninsu, irin bambancin da shari'a ta zo da shi ba bambanci. Suna ba da misali game da irin wannan wanda suke kira alqiyas alladhi huwa fi ma'na al-asl, da abin da muka taba ambata a baya, kiyasta hukuncin bawa da baiwa. Nassi ya zo ya magana idan baiwa ta yi zina a yi mata rabin azabar da za a yi wa ya. Fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab, za a yi musu rabin azabar da za a yi wa ya. Rabin azaba kuma shine bulala 50. Nassin akan mace magana, akan baiwa bai ambaci namiji ba, amma akwai bambanci tsakanin mace da baiwa da abin nan, ba bambanci tsakanin namiji wannan in yayi zina da mace, shi ma bawa ne, ita ma baiwa ce. To kaga sai aka kiyasta shi akan ta. To idan bawa namiji shi ma yayi zina, Shi ma nawa za a yi masa? Bulala 50. To kaga wannan kiyasi ne fi ma'anar asl. Mun fahimta? Aw yakunu aula bil hukmi minha qat'an, ko ya zamo ma abin da ya zo sabo din, abin da baya da nassi, shi yafi cancanta a bashi wannan hukuncin fiye da abin da yake da nassi. Abin da baya da nassi shi yafi cancanta a bashi wannan hukuncin fiye da abin da yake da nassi. Kamar faɗin Allah, fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kar ka ce wa iyayenka cir, kada ka yi musu tsawa. To kaga Allah bai ce kada ka dake su ba. To wannan yafi cancanta kada a yi, wannan yafi cancanta kar a yi dukan. Kaga dukan bai da nasi, ba inda aka ce kar ka dake su, amma kuma shi yafi cancanta kada a yi fiye da yi musu tsawa. To kaga wannan sai suka kira shi wato abin nan kiyasi ne wanda yake aula bil hukmi min al asl, ya fi asalin cancantar hukuncin. To wannan abu ne wanda yake yankakke wannan shi. To sai malami ya zama ya samu ilimi ta wannan hanyar. Wa taratan bi tahqiqil manat, wani lokacin ta hanyar tsantsance ko tantance maratayar hukuncin, shine gano illar da take cikin wannan abu da ya faru. Wannan abun ya zama yana da wata illa da zai sharaka da illar abin da yake da asali. At-ta'akkud min wujudi tilka al-illa fil far, wato wannan abun an haramta shi saboda illa kaza, an haramta shi saboda illa kaza. An haramta shan giya saboda tana sa maye, mayen shine illa, shine sababin da yasa aka haramta giya. To sai a samu ga wani abu ba giya ba ne amma yana sa me, yana sa maye. To sai ka zamo ka tabbatar da yana sa maye. Kun gane ko? Shine tahqiqul manat, ka tabbatar da yana sa maye. To wani shi kuma ta'iwa bai san yana sa maye ba. Kun fahimta? Ta'iwa shi bai ma san yana sa maye. Kaga shi bai da tahqiqul manat, babu tahqiqul manat a wajensa, saboda bai san wannan abin yana sa maye ba. Wannan misali ne nake ba da dan ku gane. Wani kuma sai ya zama shi ya san da cewa wannan abin yana da wannan illar da wancan asalin yake da ita, wadda aka haramta asalin ko aka halatta shi saboda wannan illar. Kaga sai ya riskar da shi da wannan. Amma shi wanda bai san, bai da tahqiqul manat, kaga ba zai riskar da shi da wancan ba, ba zai kiyasta shi akan wancan ba, saboda bai gano illar ba. Yace wa hadha yaudu ila audi fahami ma'anan nas, wannan yana komawa zuwa ga komawar fa'intar ma'anan nassi. Kenan sai ka san ma'anan nassi sannan kake iya kiyasi a kansa. Bi an ya'rifa subutal almanat, ta yadda zai san tabbatuwar wannan illar da take tattare da wannan nas, da take tattare da wannan hukuncin, alladhi la shakka fihi fil muayyan, illar da babu shakka a tattare da ita game da wannan abin da aka ayyana, aka tabbatar masa da hukunci kaza, ya zama shi ya tabbatar da samuwar wannan illa a tare da shi, baya shakka akai. Sai ya zama ga wani sabon abu shi ma yana da irin wannan illar, yakan sai ya kiyasta shi a kansa. Wa ghayruhu ya shakku fi dhalika, sai zama waninsa kuma yana shakka akan wannan. Kaga an samu bambancin ra'ayi, sai zama shi wani yana shakka akan thubutul manat din. Kama yaqta'u ar-rajulu, zai baka misali sai ce kama yaqta'u ar-rajulu fil qisasi wa bi ibdal al-mutlafat, kamar yadda wani mutum zai zo ya yanke dangance da kisasi ko musayar abubuwa da aka talafa, bi anna hadha aqrabu ila al-misli wal adli min kaza, cewa wannan shi yafi kusa da kwatankwaci ko kuma shi yafi kusa da adalci fiye da kaza. Misali, ya kasance mutum ne yayi wani abu za a yi masa kisasi. To in an tashi kisasi, wanne ne, wace hanya ce za ta fi yin daidai da za a kira shi da suna an yi adalci a wajen yin wannan kisasin? Misali, ka tafi aikin haji sai ka kashe zomo, to an ce za ka bayar da kwatankwacinsa. Yanzu me ya daidai da zomo a cikin dabbobinmu na gida? Me ya daidai da zomo? Misali ne nake ba da wannan. To kaga zan iya cewa akuya misali, wani zai ce a akuya ta fi zomo. To kaga ni in na yarda akuya, sai kenan sai in ba da akuya. Ni wannan shine adalci a wajena, shine almisli a wajena. Amma shi a wajen sai ce a ba akuya ba. In saniya ce, kaga wani sai ce gada, wani kuma sai ce a'a, in gada ce, wani sai ce saniya, wani kuma ya faɗi wani abu daban. Shi wannan ni abin da nake gani zai daidai da saniya kaza, kai a ra'ayinka ba shi ba ne. Abin da nake gani zai daidai da gada shine kaza, Kai a wajenka sai zama ba wannan ba ne. In ka kashe raƙumin daji, sai in ce ka ba da raƙumin gida, an gane? Sai wani shi kuma ya zo ya faɗi wani abu daban. Kun gane? Wannan shine abin da yake cewa a babi na kisasi. Ko kuma ka talafa wa mutum abunsa, ka lalata masa abun, abin ya lalace, in sai a ce to ka bashi madadinsa. To me zai zama madadinsa? Ana iya samun saɓani. Ni in ce madadinsa kaza ne, wani ce a'a ya wuce, wani ce a'a bai kai ba. Me zai zama madadinsa? Ana iya samun saɓani akan wannan. To shine yake cewa kamar wani shi mutum zai yanke fil qisasi, a wajen qisasi, wa ibdalil mutlafat, da kuma musanya abubuwa da mutum ya talafa, bi anna hadha, gaba da cewa wannan abin da zan bayar, aqrabu ila misli, shi yafi kusa ya zamo misali, wal adli, ko shi yafi kusa wato game da adalci, min kaza, fiye da kaza. Wa ghayruhu yashukku fihi, sai zama waninsa kuma yana shakka akan wannan, aw ya taqidu khilafahu, ko kuma yana da kudurin sabanin wannan shine adalci, ko sabanin wannan shine misalinsa. Wa amsalu zalika, da ire-iren wannan suna nan da yawa da suke iya janyo saɓani. To ga nan mana duka ya mana bayani akan sababin da suke janyo saɓani da kuma abubuwan da suke wato suke ainihin kawo matsala game da masu taklidanci. Da haka idan ka ga magana ko kuma hukunci ya zo, to kai ƙoƙarin neman dalili, ba ƙoƙarin neman mai wane ya ce ba, mai wane ya ce, kai ƙoƙarin neman dalili akan wannan abu, shine abin da zai zane wa mutum mafita. To da wannan malam ya tike mana wannan fasali, kuma gashi ina ganin lokaci yayi. Lokaci yayi, bani da damar in takaita bayanin da muka yi, amma duk wanda yake ya natsu, in mun dawo wani lokacin, in na zo wajen fara karatun nake takaitawa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.